Ba yawan zikiri ne yasa sahabbai suka zama sahabbai ba, zaɓin Allah ne. Tun kan su yi zikirin ma ya zaɓe su. Dan kar yanzu a yaudare ka a ce ga wani zikiri in kai kana daidai da ladan sahabi kaza, ƙarya kake, ba za ka kamo shi ba. Shi ai ba zikirin ya kai ba, kamar darajar annabta ce. Amma da yawan mutane za ga ana yaudara su kuma suna yadda, sai a ce wai ga wani zikiri in kai daidai kake da annabi 70. Dan Allah, ko dan hizba 70 na unguwarku ka kai? Ko ladan na unguwarku 70 ka kai? Amma saboda rainin hankali, dan dai a tallata wa mutane fajirci, saboda ita zuciya da kaji an ce yanzu ka kamo annabi 70, sai ka ce to bari in zabtare 20 in dan shakata, tunda akwai rizab ɗin 50 muna kan kan kan. Wannan shine abin da zuciyarka za ta rinka gaya ma. Kuma wulakanci ne gaya wa annabawa haka. Wai wani karabutin mutum wai ya kamo annabawa 70 ko annabawa dubu kaza. Ba za ka taɓa jin an ce ya kamo shehu wani mai ɗariƙa kaza ba, su ba a kamo su. Wannan yake nuna maka sun fi son shehunnan, sun fi mutunta su sama da annabawan Allah. Kuma dama wani daga cikinsu ya faɗa, khudna buhuran waqafatil anbiya bi sahilihi, mun shiga tekun da annabawa ma sai dai su yi wankan gefe, amma mu tsakiya muka shiga na kafirci ba, su annabawa ko gefen ma ba za su zo ba wallahi. Maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Haka wani daga cikinsu ya ce, wai in an je lahira wai manzanni ba su kai annabawa ba, su kuma da manzannin da annabawa duk kuma kasan waliyai suke. Kaga wulakanci, bayan an juya haƙiƙanin al'amarin kuma an kaskantar. Shi yasa dole ɗaya daga cikin shehunan su ya ce wa huwa ubaiduhu, wai annabi ƙaramin bawa ne, saboda su a idan su ai annabawa kanana ne, ai su sun fi su. Ba ko wani a Ghana da ya taɓa faɗa ba, na gaya muku wannan kuma na san kun gani da yawa a social media, ya ce shi ya fi annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai annabi har ya bar duniya yankin Laraba gaba ɗaya ba a samu musulmi miliyan 1 ba, amma shi kuwa a iya ƙasarsu ta Ghana mutum a shekara 70 da ya yi ya sa sama da mutum miliyan 10 a musulunci suna faɗan la ilaha illallah. Saboda tsabar jahili ne, daƙiƙi ne, wawa ne. Shi ne wanda ya ce wai su in Allah ya kuskure su suke gyarawa. Ka ji arnan banza, arnan wofi. Shi ne ya ce wai shehunsu ya ce ba dan kar ya kunyata Allah ba, wal iyaz billah, wai da sai ya tona asirin wai da Allah ya bawa annabi, don shi ya san shi. Wannan fa maganganun suke gaya wa Allah waɗannan mutanen. Kuma su ne yau za su ce wani ya zagi annabi, su canja maka magana, su murɗa maka magana, bayan su ne asalin shahararrun masu zagin Allah, masu zagin manzan Allah. Amma sai su ce ai ba haka ba ne ba. Ku fito ku yi muƙabala da su ɗan anti. Mu malaman mu sun yi muƙabala da 'yan Boko Haram lokacin da kuke liƙa mana Boko Haram, malaman mu sun yi muƙabala da su kuma sun ƙure su kuma an gani. In kun isa ku fito ku yi muƙabala da 'yan haƙiƙa, kuma ku daina maulidi tare da su, a daina ganin ku waje ɗaya kuna taro. Amma sai 'yan haƙiƙa sun bankaɗo abin da malaman ku suka rubuta a littafi, sai ku zo ku ce ba naku ba ne. Kuma in kun zo maulidi mu gan ku tare, ku yi wazifa tare, ku yi zikirin shekara tare, kuma ku ce ba tare kuke ba. To wace iriyar tarayya? Kuma sun kalubalance ku. Wani yaro na gani a social media, dan hakika, yana zamani kawai na shehu wane ne, a daina ɓoye-ɓoye, kawai lokaci yayi a fasa kwai. Wannan iskancin da fajircin shine a fasa kwai. Inda gaske ne duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya muna ƙalubalantarsa ya fito ya yi muƙabala da 'yan hakika. Tuntuni suke tutiyar a zo a yi maganganun shehunnansu ne a littattafansu suke, zo ku amsa musu. Kun ce ba su ba 'yan ɗariƙa ba, su kuma suna cewa ku ne ba 'yan ɗariƙa ba, ku ne kuke ɓoye abin da yake cikin ɗariƙa. Wannan shine gaskiya wallahi. Amma duk wani rufa-rufa da wani wallahi ƙarya ne. Wannan shine asalin ɗariƙancin, allantar da shehunnai, bautar da su, bautar da mutane. Ko Jawahirul Ma'ani ku karantar, kar mu zo mu karanta ku ce ba haka ba ne, ba mu fahimta ba, mun canja muku zance. Mu muna karanta littattafan Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, muna karanta littattafan Ibn Taymiyyah. Kuma ku zo ku karantar da naku da kanku. Kashiful Ilbasi, kaza kaza kaza, duk littattafan ku da aka yi, ku fito ku karantar da mutane. Zamani ya zo yanzu ba karatun zaure ake ba.
Karatu ne na a zo a hau tebur a ɗora lasifika a sa a social media. In kun isa ku yi wannan. Fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. Fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.